Yakin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. Ko da akwai bambancin aƙida, Saudi Arabia tana tsarin bin sunna, Iran tana tsarin bin Shi'a, amma tun da dukkansu suna jingina kansu da musulunci, ba ci gaban musulunci ba ne a ce akwai tankiya da rashin fahimta da har zai iya sa a ce ana nuna bindiga a kashe juna. Yanzu inda zan baku wani misali na zahirin waƙi'in abin da yanzu duniya take ciki a Middle East, yakin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. To amma kai ka ce babbar manufar Isra'ila da Amerika kamar sun cimma burinsu. Dama ba damuwarsu kaɗai su rusa Iran ba, damuwarsu ita ce su ruguza haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen musulmi. Gabas ta tsakiyar nan ita ce headquarter musulunci, ko muna so ko ba maso. Saudi Arabia ita take riƙe da wurin da aka saukar da Alkur'ani, kuma a can take riƙe da wurin da alƙiblar musulmi take, kuma a can ne take da inda aka ajiye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma har zuwa tashin kiyama a nan yake, sai a ranar kafin ya tashi. Don haka wuri ne mafi daraja a wurin al'ummar musulmi. Iran ɗin nan tana gefe, ɗaya daga cikin ƙasashe ne mafi ƙarfin tsarin civilization na da ya daɗe a cikin ƙasashen musulmi, kuma ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfi na soji da kuma tsarin siyasa da gudanarwa a cikin ƙasashen musulmi. Faɗa tsakaninsu ba ƙaramin ci baya ba ne wa musulmi. Ko da akwai bambancin aƙida, Saudi Arabia tana tsarin bin sunna, Iran tana tsarin bin Shi'a, amma tun da dukkansu suna jingina kansu da musulunci, ba ci gaban musulunci ba ne a ce akwai tankiya da rashin fahimta da har zai iya sa a ce ana nuna bindiga a kashe juna. To amma Isra'ila da Amerika babban abin da suke fata shine ya zama ba sai sun ɗauki makaminsu sun yaƙi Saudi Arabia, sun yaƙi Bahrain, sun yaƙi Kuwait, sun yaƙi United Arab Emirates, sun yaƙi sauran ƙasashen musulmi ba. Suna so ya zama da makaman su musulmin ne za a yaƙe su. Sai zama yanzu sun sa sun firgita Iran, sun harzuƙa ta ta yadda tana harba makamai a cikin ƙasashen 'yan uwanta. Alhali wuraren base inda su saboda rashin kan gadonsu suka kawo Amerika suka bata, wai akan ta iya kare su da karkataccen tunaninsu, bata iya, Amerika bata kare su ba a da. Yanzu gashi har Iran ɗin tana ka musu hari, kuma ita Amerika ba ta ƙoƙarin tsare harin da ake kawo musu, sai dai ta tsare harin da za a kai wa Isra'ila. Ta sa base ɗinta da sojojinta da kayayyakin makamanta, amma ta kwashe sojojinta da mutanenta tana ta mai da su gida, ta ce ku kashe kanku. Sai zamana ginin ma'aikatar harkokin embassy na Amerika da yake Riyadh, wadda ita Iran ta kai hari ta ƙona shi, Saudi Arabia ne ta gina wurin. Base ɗin mafi girman base na Amerika da yake Qatar, ita Qatar ɗin ita ce ta gina shi. Ita kuma yanzu Iran tana zuwa tana rusa shi. Idan ta rusa shi, ta yi asara ne wa Qatar, ba wa Amerika ba. Sannan in aka zo sake ginawa, Qatar ce za ta gina, ba Amerika ba. Sannan duk magana na Amerika, sun ce tun da ake cikin wannan harkar su an kashe musu mutum uku ne.
Su kuma Iran an kashe musu mutane da babu adadi. Mafi munin abun shine yara 'yan makaranta a cikin makaranta ta Naziri Primary School aka jefa bom ya kashe yara ƙanana guda 160. Mu kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ran musulmi ƙwaya ɗaya kaɗai ya salwanta gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Kuma ran mutum musulmi ƙwaya ɗaya ya fi dukkan kafiran duniya dukkansu su mutu akan mutum ɗaya musulmi ya mutu. To sai gashi su idan an kai hari a Isra'ila sai dai a ce wane ya yi rauni, wane ya karye, wane duk suna ƙarƙashin ƙasa. Su kuma nan in an kawo musu duk su kuma ana ta kashe, an kashe mutane dubbai zuwa yanzu. Sannan yanzu ba a Iran ba kawai, tana kai hari Lebanon, tana kai hari ina, dama abin da su suke nema kenan. Sai ya zama su musulmin su kashe kansu, su ma su zo su ƙara kashe su. To wannan shine kaɗan da abin da zai nuna maka da tsarin su Yahudu da kuma kafirai. Wa in kadu la yaftinunaka, su fa sun samu daman da za su saka a cikin fitina, kullum abin da za su yi kenan. Yanzu abin tsoron shine Allah ne kaɗai ya san ina wanda yadda wannan abin zai tsaya. Banda matsaloli namu na cikin gida, wanda ana cikin wannan abun yanzu kuma Amerika ta turo sojojinta zuwa Najeriya. Ana cikin wannan abun, shi yasa a waccan juma'ar lokacin da muka yi huɗu ba kuka ga hankali na ya tashi lokacin da ba a fara wannan abun ba, waɗannan abubuwan ne na tsinkayo. To gashi kuma Allah riga ya jarrabe mu, an riga an faɗa a ciki. Waɗannan abubuwan ne al'ummata, al'ummata, al'ummar annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mu mun zama kawai kamar kiyashi, sai dai a kakkashe mu, a kowace fitina a kanmu take. Sai yaushe fatahin Allah zai zo mana? Allahu a'lam. Mu yi hankalin da zai sa Allah ya riƙa mana yaƙin da kansa, ba mu riga mun yi ba tukunna. Allah sai ya ce ku yi da kanku, mu kuma ba mu kai ƙarfin da za mu iya da kanmu ba. Ga matsiyata a cikinmu waɗanda ko an yi addu'a sanadiyarsu ba za a karɓi addu'ar ba. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana akan kafirai. In dai kafirai suka samu dama, to wa in kadu la yaftinunaka, idan suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya ce sora kiris, to mu kuma ba ai ba kiris din. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayk, su damuwarsu shine abin da aka yi maka wahayi. Shi yasa kullum binciken su suke yi, orientalists da sauran masu yin bincike akan abubuwan addini suna buɗe Ƙur'ani suna gani, sun san manufar musulunci, sun san abin da muka sa a gaba, sun san tarihi, sun san ɗaukakar da muka samu a baya. Ba za su taɓa yarda suna ji suna gani wannan ɗaukakar ta dawo ba. Shi yasa tun lokacin da Netanyahu yake kamfen yake cewa in ya hau mulki abin da zai yi iya ƙoƙarinsa shine sai ya kwance ɗamarar duk wata ƙasar musulmi a duniya. Ya ce zai fara da Iran saboda ita ce babbar barazana, sannan daga baya kuma sai su koma ƙasar musulmi ƙwaya ɗaya da ta rage wadda take da nuclear weapon, ita ce Pakistan. Haka target ɗinsa shine. Shi yasa kaga yanzu sun ingiza faɗa tsakanin Pakistan da Afghanistan. Duka fa ƙasashen musulmi ne. Wannan Pakistan ɗin ita ce ƙasa ta biyu mafi population ɗin musulmi a duk duniya. Afghanistan ita ce ƙasa wadda tafi kowace ƙasa yanzu tsole ido wa Amerika, saboda ita ce suka sa Amerika suka kwashi kashinsu a hannu suka bar musu ƙasar. Ita ce kuma ƙasar da yanzu ake gani ta tsaya akan asalin gargajiyar addinin musulunci na da, akan irinsa su suke shari'a. To yanzu an sa suna ta yaƙi, sai Pakistan ta je ta buga bom, su ma su ce za su rama. Kuma wai ita Pakistan America ce take bata makami, ita kuma Afghanistan India ce take kare ta. Indian kuma a cikin ƙasan ba ƙasar da ake kashe musulmi, ake nuna wa musulmi cin kashi kamar irin abin da ake a India. To.
Duk musulmi sun zo, kowace ƙasa sai tana neman ta samu sauƙi wai a wurin kafirai, kafiran da wa in kadu la yaftinunaka, in sun samu dama za su fitine ka, anil ladhi auhayna ilayka, su raba ka da abin da aka saukar maka.